Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Wannan ita ce shinkafar da ta haddasa cece-kuce a shafukan sada zumunta a nan gida Najeriya. Inda aka yi baje kolin kayan amfanin gona da kuma su da aka saba yi duk bayan shekaru a garin na Argungu. To bana dai wannan baje koli da aka yi na kayan amfanin gona ya bar baya da ƙura, inda wasu daga cikin mazauna wannan gari suka ce rafta ce da diddigar katako aka zuba. To koma dai mene, Allah ya sa mu dace. Daga filin baje kolin kayan amfanin gona za mu garzaya filin da aka yi wannan su, inda za ku ga dandazon masunta suna ta jira a ba su dama su afka wannan ruwa. Bayan ɗan wani lokaci kuwa sai aka ba su dama, sai ku ji kake tanjam wancan fanjam wannan tsindim. Kowa ya baza koma yana ta lalube. Take jama'a sai sowa. An shafe kusan awa 3 ana wannan su. Sai masunci ya fito da babban kifi yana murna, sai ya ga wani ɗan uwansa ya fito da wanda ya fi girma, sai ko ya koma cikin tsundum. Aƙalla ba a kasara ba masuntan sun kai kimanin su 14,000, inda 'yan kallo aka yi kiyasin sun kai kimanin su miliyan 4.400. Ku dakance mu a shirinmu na gaba inda za mu kawo muku wanda ya ci na ɗaya da wanda ya ci na biyu da kuma wanda ya ci na uku. A sha kallo lafiya. Bahaushe TV, kar ku manta da subscribe.